إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدرنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن خليفته من بعده ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبو إسحاق شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Amma ba'adu, iyayenmu dattawa da suke zaune a wannan farfajiya mai albarka, tun daga kan hakimi na Gobirawan Gasi da dagatansa da suka rufo masa baya, da babban limamin wannan gari, da shehannai, Khalifa Malam Mustapha, da Shehu Malam Badamasi Kuri, da limamin wadina, limamin Kalajanga, da ainihin Sayyidi Malam Nasir da ya zo daga Bauchi, da Sayyidi Malam Muhammad na'ibi na babanmu Shehu Tijani Halifa Yalwan Kuri radiyallahu ta'ala anhu, da Shehu Malam Isa Kwali wanda ya ta bayanai a bisa kyakkyawan zatonsa ga wannan bawa mai yawan zunubi, wanda shi ya san kansa. Ba batir ne?
Ba batir, ba.
Wanda shi ya san kansa bisa kyakkyawan zatonsa da yake magana. Muna fatan Allah ya mana mu'amala da kyakkyawan zaton nashi, albarkan Sayyidina Rasulullahi. Da shi dan uwa Malam Gambo na nan garin Sara Daɗi, da dukkan yan uwa dai gaba ɗaya, kowa da sunansa da ainihinsa, ina taya kaina murna, ina taya dukkan jama'an da suka halarci wannan waje murna, kuma ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Lalle kamar yadda MC ya faɗa, da za a shafa Fatiha daga karanta ta ne, amma to an yi maulidi. To amma ba za a isu ba.
Wannan batir.
Ukarriru taslimu, ku gyara wannan lafiya.
Batir din wannan abun.
Ukarriru taslimal.
Wancan wanda aka sa batir gudu da ko ba.
Ukarriru. Ba su su gyara.
A buɗe wancan, a buɗe wancan mana.
Tana da batir.
Buɗe wancan.
Ya yi caji. Yana kan caji. Usman, ka kunna wancan.
Wancan.
Allah, Allah, Allah. Ma'ana ukarriru taslimul habibi talazzuza, haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Yace ina yawan maimaita alaihi salatu lahi summa salamuhu ne saboda jin daɗin ina ambatan masoyina Annabi Muhammadu. Ba wai dan sabo ne ba, a kullum na ambatan sai in ji daɗi, duk lokacin da na maimaita sai in ji daɗi. To saboda haka maulidi, duk lokacin da ake maimaita yanayin maulidin, to daɗi masoya Annabi suke ji. Kuma abin da Malam Isa ya faɗa na karama da mu'ujizar Annabi Muhammadu, wallahi gaskiya ne. Yaƙini kawai ake buƙatar bawa ya samu. Wani abun mamaki da ya faru ɗazun nan, ɗan uwa yake gaya mun, akwai yan uwa da suka je maulidin Malam Sani da Banan.
To a cikin wannan dubaben jama'an wani ya zo ya kyankyasa mun a kunne na cewa wayarsa ta faɗi, kuma bai san ina ta faɗi ba. Ta faɗi ne an ɗauka dai bai ji ta ba. Sai na da baki haka kawai na ce mishi, daga hannu kai tawassuli da annabi ne maka addu'a, ai Allah ya dawo da ita. To muka daga hannu muka yi addu'a ya shafa, shikenan ya tafi. Kuma cikin yan uwa ne a cikin wannan dubu ɗaruruwan mutanen, shi har ya yi ziron mayan ɗin shi ma ya haƙura, saboda ya yi ta kiran wayan ba a ɗauka ba, ya yi ta kira, ya yi ta kira ba a ɗauka ba, har ya ɗauka kila ta faɗi ne ana ta tattakawa ko wani abun da ya kama da wannan. A cikin dai mutum 50,000 ko 100 waya ta ɓata kuma a ganta. Wannan bai shi karamar Annabi Muhammadu ba. Sai da ya tafi Kano bayan an gama maulidin washe gari, sai dai ran nan sai ya sake ɗaukan waya ya kira waya. Yana kira sai wani mutum ya ɗauka. Malam, wannan wayar tawa ce? Ce eh, lalle tsintar ta aka yi aka ban. Wasu mata ne suka tsinta, da suka tsinta suka bani, ni kuma na saka aljihu, ina nufin in na je filin maulidi na ba wa 'yan agaji su ba wa MCA cigiya, sai na manta. Sai da safe sannan na ga an ta kira. Kana ina? Ya ce ina wani gari Tango. To kai kana ina? Ni ina Kano. To ya za a yi wayar ta sadu da kai? Ce zan aiko wani dan uwana ya karɓa. Ya ce to ka bashi nan ba, in ya zo ya kira ya zo ya karɓa. Wannan bai shi karamar manzo Allah ba? To ba waya ba, ko menene a zuciyarka ka ɗaura niyya idan an zo miƙe wannan, ko kana zaune a nan ka ɗaura niyyan abin da kake nufi, ba ka yi tawassuli da masu yin maulidin ba. Saboda wa ake maulidi? Saboda wa muka taru a nan? Kai tawassuli da shi. Ba abin da za ka yi tawassuli da shi a wajen Allah bai maka abun ba. In ka ga baka ga abun ba, to Allah ya aje maka a can ne. Eh, dan mu dan adam gaggawa ne da mu. Ba mamaki ka roƙi wani abu, Ubangiji ga in ya baka abun halaka ne a wajenka. To sai ya ce to na amsa addu'a, amma ina son ka yanzu, bana son ka halaka, na aje ma a can, in ka je lahira zan baka. An ce muminai idan suka je lahira, Ubangiji ya fara ce wannan addu'a ka ta rana kaza ce, wannan addu'a ka ta rana kaza ce, wannan addu'a ka ta kaza ce. Ana ba shi falalan da albarkan da ladan da darajar. Sai ce kai tona da ma addu'o'i na duka na ajiye man, Ubangiji ka ajiye min duka ka bani anan. To saboda haka ba a taɓa tawassuli da Annabi Muhammadu ba sai Allah ya biya buƙata. Saboda haka muna tawassuli da Annabi Muhammadu. Wannan gari na Sarawiya, insha Allahu, albarkar manzon Allah, ruwa sai ya wadaci wajen. Sai kun waye gari ba ku da buƙatar ku sake addu'a in dai ta ruwa ne, sai dai ku yi addu'an wani abu. Ku ce alhamdulillah. Sannan muna tawassuli da Annabi, yankin gaba ɗaya ƙasar hakimi Allah ya sa albarka a ciki. Kuma kamar yadda MCA ta faɗa, wallahi na yi farin ciki ƙwarai da na gan shi a maulidin Bolari, kuma na yi murna, ban san ma iya murnan ba, saboda idan muka ga irinsu a cikin alkhairi, to mun tabbata alkhairin zai gama ƙasa. Idan Allah yana son bayi da alkhairi, to shugabannin ta yake fisgowa ya saka a cikin alkhairin. Amma in Allah bai son bayi da alkhairi, to sai ya sa raunananta a cikin alkhairin. Kafin a gane ma an sha wuya. Baka ga Wala Mushin Ibrahim ba? Wala Mushin Ibrahim da ya tashi zuwa Najeriya, Kano ya dira. Suwaye suka zama almajiransa? Sarakunan Kano. Su suke zama su yi da'ira da Shehu Ibrahim su yi wazifa. In za a yi maulidi da su za a karanta, in za a yi yabon Annabi da su za a karanta. To mu ga wani kuma dan ba a cikawa, dan wani dan kotso a can gefe da zai ce ko ba kyau ko ba yi da daɗi ko ba kai ba ai. Wane mutum? To saboda haka ganin su hakimi a irin wannan waje, to mun tabbata Allah yana nufin ƙasarku da alkhairi, kuma Allah yana nufin ƙasarku da albarka. Saboda haka muna taya shi murna, muna masa godiya da kuma addu'a Allah ya ƙara albarka a ƙasarsa. Ya ce duk inda na gayyace shi zai je, to ni kuma zan gayyace shi wani waje babba, kuma na san zai je. Baɗi na gayyace shi zuwa Kaulaha.
Kuma na ba shi kujeran Kaula ɗin. Insha Allah. Na ba shi kujeran Kaula da shi da limamin wannan garin ya raka shi. Insha Allah. Idan ina da ƙarfi sosai, mu tafi a wani abu da Fulani suke cewa firiwa. Idan ba a samu wannan ba, za a samu dai ta mota kam. Insha Allah, albarka Annabi. Liman ya raka sarki, ya raka hakimi, don su je su ga inda muka ɗosano maulidin. Su ga inda aka ciro maulidin da albarkar da ake samu da duniyar da take taruwa. Wannan albarkar Shehu Ibrahim, insha Allah, Allah zai yi mana haka. Kuma muna fatan wasu samari a nan, kamar irin su Alhaji wane ba kama suna, kamar su Alhaji wane ba kama suna, su kuma su biya su ce bari mu raka su hakimi da liman. Duk da dai sun je, to in suka maimaita ba laifi ba ne. Muna fatan Allah ya ƙara wa hakimi lafiya da shi da liman, Allah ya musu jagora. Muna alfahari da wannan gari, kuma muna alfahari da shi hakimi. Gaskiya ne abin da yan uwa suke faɗi. Ba ma kyaman zuwa ko ina, duk inda aka gayyace mu, ko ina ne muna zuwa. Wani gari ran da za mu je ne ma za a yi mana bukka. Ga yan uwa nan. Bukka dai ruga ruga, ainihin ruga. Sai za mu je ne za a yi rugan a ɗan kewaye da irin wannan kyallayen a kewaye, mu shiga ko mu kwana, ko mu kwana maulidi, ko mu tashi mu dawo gidajenmu. Dan wa? Dan wanda aka gayyata din ya fi mu, ya fi duk halittan Allah, Annabi Muhammadu. Saboda haka wanda suka gayyace mu nan, mun amsa gayyata. Sai dai kamar yadda shi Malam Gambo ya faɗa, shi ne zai zo a tsakiya mu daidaita, ba zai bar ni da su ba, da shi da ni ne za mu daidaita. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma insha Allah Gobirawan Gasi, tunda hakimi ya je Bolari ya ga yadda muke maulidi, kuma da kansa na tabbata ya ji daɗi a zuciyarsa, kuma da kansa na tabbata ya ga abin da ake yin nan alkhairi ne ga al'umma, alkhairi ne ga ƙasa, alkhairi ne ga ainihin dukkan musulmai. To muna fatan bana dai, saboda ruwa ya yi yawa, duk da baya yawa shi ruwa, rahama ce. To amma baɗi idan muka zo nan, to ina jin za mu zarce Gobirawan Gasi. Dama mun taɓa zuwa, to sai mu koma mu jaddada. Kuma idan da ƙofar wani za mu yi, baɗi mun zuwa ƙofar hakimi za mu yi. Nan za mu yi maulidin namu insha Allah, albarkar manzo Allah. Kuma in an kafa, muna fatan ya kafu har abada ba tare da yankewa ba, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu ne maulidi ba, yan uwa. Wannan taron namu fa shine maulidi. Yanzu tun da muka zauna, me muke yi? Karatun Alqur'ani, yabon Annabi Muhammadu, zikiri, ko ba shi ake ta yi ba? Sai a dan ce wannan ya dan sa albarka, duk wanda aka ba zai nuna farin cikinsa ne da murna. Dan wa? Dan Annabi Muhammadu. Wallahi, kamar yadda Malam Isa ya faɗa da bakin manzon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Ka gaya musu ya Rasulullah, da falalan Allah da rahamarsa. Falalan Allah Alqur'ani, falalan Allah ko Sayyidina Ali ka fassara, duka ɗaya ne. Rahamar Allah ko wannan ba sai ka fassara ba. Wa ma arsalnaka illa ne lil wane? Lil alamina. Wannan Allah ne ya fassara ayar da kansa. Dama tafsiri mafi tsada shine tafsirin da zaka ɗauko wata aya ta fassara wata. Allah ya ce: "Qul bi fadlillahi wa rahmatihi." To me rahamar Allah? Sai a wani waje Allah ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." To ashe Annabi ne rahama. Sai Allah ya ce farin cikin da za ku yi, duk in ba farin ciki da Annabi kuka yi ba, to duk abin da kuka tara bai zama mai amfani ba. To saboda haka wannan shine maulidi, mu taru mai farin ciki da manzon Allah, mu yabi manzon Allah, mu faɗi tarihinsa. A cikin faɗin tarihin sannan a nan ne za ka ji gyaruwan ɗabi'un ɗan adam. Wa innaka la'ala, me Allah ya ce? Khuluqin azim. Qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Haka Shehu Ibrahim ya ce, surarsa ta cika, ba za ka taɓa kallon Annabi ka ce da an yi kaza ba. Komai na Annabi daidai yake. Shi yasa ma wani yake ce mashi insanul lahul kamil, cikakken ɗan adam guda ɗaya. Saura duka photocopy ne kawai. Photocopy ko ya duhu duhu, ko ya karkarkar, ko ya kasa fitowa, ko ya rage wani harafi, Ko ya cire wani sura ma gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To shi annabi shine cikakken ɗan adam a wajen surarsa da wajen ma'anarsa, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Saboda haka yan uwa, mu riƙe sha'anin manzon Allah, mu riƙe soyayyar annabi, mu riƙe soyayyar annabi, mu riƙe soyayyar annabi. Wallahi da ita ne imani yake cika, kuma da ita ne ake samun a cika da imani. Wannan addu'a da ake, Allah ya sa mu cika da imani, ba abun da zai sa musulmai ya cika da imani sai yawan faɗin la ilaha illallah. Duk lokacin da ka ce la ilaha illallah, to Muhammadu Rasulullahi ta bugo ta fito tare da ita, ko ka sani ko baka sani ba, saboda ba sa rabuwa. Yadda ka san fura da nono an dama an sa suga, sai aka ce kuma wai a cire nonon, a cire sugan, a cire furan, zai yiwu ne? Sai dai in za a sha a sha, in ba za a sha ba kuma a haƙura. In ka sha fura dai ka sha nono, haka ne ko ba haka ba? In a dame suke, in ka sha nono ka sha fura, suga yana tsakiya, ko ba yadda za ka raba su. To fura da nono ma baka raba ba, balle Allah da Annabi Muhammadu. Ba a raba Allah da Annabi, kuma ba a shiga tsakanin Allah da manzon Allah. Kuma abunda manzon Allah ya faɗa, ahabbul ibadi ila Allah anfa'uhum li iyalihi. Fiyayyen bayin da Allah ya fi so a cikin bayinsa, waɗanda suka fi amfanar da bayi. To Annabi Muhammadu ba wanda ya amfanar da halitta gaba ɗayanta irinsa. Ba wanda ya amfanar da halitta irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Maulan Mushe Ibrahim yana faɗi a wani hudubansa, innal insana la yastariqul insan bil ihsan. Wai ɗan adam yana sa ya mayar da mutum bawansa saboda kyautatawa. Yanzu dai misali, muna zaune a Sarawuyan nan, wani mutum sai ya zo ya ce, da Allah ina gayyata ka Abuja. Kana zuwa Abuja sai ya ce, to mu je anguwa kaza, anguwa da tafi tsada a Sokoron nan, wanda daga ita sai Bila, ma'ana anguwar shugaban kasa. Ya ɗauki key ɗin wani babban gida ya ce, gashi na baka hadiya. Ya kawo wata babban mota dan kareriya kamar guda biyu ya ce, gashi na baka. Ya kawo wasu yar miliyan 200 haka ya sa ma a kawai, ya ce wannan na cefane ne, in kuma kana son wata yar budurwa ma to a saka a gida. Da Allah da baki zaka gode masa? Da Allah zaka iya cewa ka gode? Ai ba za ka iya godiya ba. Sai a ga wai an ba mutum kyauta kuma ya ga wai yana hawaye. Ba fa marin ka aka yi wa malam. Kukan menene? Yanzu da wannan mutumin bayan ya maka haka, gobe sai ya ce, da Allah ina gayyatar ka Sakkwato.
Ai da kafa ma.
Da Allah sai ka ce kai ina da uzuri? Kai dan halal ne in kai haka? Kai ka cika dan halal in ka ce masa kana da uzuri? To Annabi Muhammadu ba gida ya bamu ba, ba mata ya bamu ba, ba kuɗi ya bamu ba, rayuwar gaba ɗaya ne ya bamu. Saboda shi ne Allah ya yi mu. Albarkacinsa muke shakar iska, albarkacinsa muke shan ruwa, albarkacinsa muke samun lafiya, albarkacinsa muke samun abinci, albarkacinsa muke haihuwa, albarkacinsa muke samun komai. Duk wannan albarkar Annabi Muhammadu ne. Ba yanzu dan maulidi maulidi ma in an ce za a yi kuma sai an yi jayayya. Yanzu tun da muka zo nan, yaban hakimin gasi muke yi, ko yaban dakacin garin nan, ko yaban sarkin Maiduguri ko na Gombe? Wa muke yabo? Wa muke yabo? Musulmi kuma yana jiran a ce zo a yi da shi. Yau ko Annabi Isa ka samu ana yabo, Annabi Isa dai ka samu yabonsa ake yi, ba wai ana cewa shi dan Allah ne ko shi kaza ba. Ka samu wasu ne sun taru ko suna yabon Annabi Isa. In kai musulmin kirki ne, wallahi ba ka zagi wa'annan mutane ka ce aikin banza suke yi ba, tunda annabin Allah ne. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi mene? Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Duk annabawan ma suna ce kai imani da su, to balle kuma Annabi Muhammadu. Maulidi muna yi ne don girmamawa ga manzo Allah, kuma wallahi maulidi yana saukar da albarka.
Wallahi maulidi yana haifar da zaman lafiya. Wallahi maulidi yana gyara musulmi. Wallahi maulidi yana gyara mumini. Wallahi maulidi yana haifar da duk alkhairin da ɗan adam yake tunani da wanda baya tunani. In ba din maulidi ba, gaskiya ne ba abin da zai kawo mu nan. Nan yan uwanmu ne mafi yawa a nan, wasu matasa matasa nan tare muka taso da su duka, tare muka yi wasan ƙasa, tare muka ci dumame a gidanmu, tare muka yi alo an baki wazal. Mafi yawan su nan kowa ya sani, ba yana kama suna da wane da wane ba. Saboda haka hakimi, ni ɗanka ne, dan kai nan duk shugaban mutanen nan ne. Saboda haka ni ma ɗan Sarawiya ne, ƙarƙashin hukuncin ka nake.
Mun gode.
Kuma a Sarawiya ka babu wani gida da za ka ɗaga ka ce wani bai je gidanmu ya zauna ko kuma na zo gidan ba. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka ashe Sarawiya gaba ɗaya ni ma ɗanta ne. To hakimi kuma shine hakimi gaba ɗaya. Saboda haka duk muna ƙarƙashin hakimi. Saboda haka ƴan uwa, mu kyautata wa shugabanninmu zato. Kuma in muka ga shugabanninmu a cikinmu, to mu girmama su, mu so su, mu yi musu addu'a a gaban su, a bayan gidansu, hasatan a bayan gidansu. Mu yi ta addu'a, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya musu jagora, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Idan shugabanninmu suka gyaru, mu ne muka gyaru. Shehu Tijjani ya hana a yi wa shugaba mummunan addu'a ko da yana zalunta ku. Dan in yana zalunta ku kai masa mummunan addu'a, kun ƙara masa mai ne. Eh, kun ƙara masa man zalunci. To amma in yana zalunci ba kai masa kyakkyawan addu'a, da yawan Allah ya gyara shi, ya dawo ya zama yana muku kyakkyawan ɗabi'a da taimako a gare ku. To balle ma kuma yana muku kyakkyawan ɗabi'a, yana shiga cikin ku, yana mu'amala da ku, yana ziyartar wuraren ku, yana shiga mauludukan ku da masallatan ku da gonakan ku da ibadun ku da mu'amalar ku ta rayuwar duniya gaba ɗaya. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu. Wannan gari daga Gombe Allah ya kawo mana titi, daga Maiduguri ne, daga Gombe ne, daga ina ne, shi Allah shi ne ya san yadda zai iya kawo. Ko ba zai iya kawo ba? Zai iya kawowa? To muna tawassuli da Annabi Muhammadu. Allah ya kawo mana hanya ta shiga nan har ta je Gobirawan Gasi, har ƙarshe bakin kwari, bakin ruwa kenan ko? Kuma Allah yana iya yin haka ai ko? To Allah ya mana haka. Idan kuma hanya ta zo, to komai ya zo. Wanda duk ba kwa gani ma, wani ma sai zo ya kafafa ya ce ai kakanninsa da a nan yankin suke. Ba a yin hakan ne? Sai ya kirkiro wani tarihi ya lankayo, ya lankayo, zai gina wani shaguna da wani menene, ya ce ai da kakanninsa sun yi kaza, sun yi kaza nan. Allah kawo irin su 100, muna maraba da su. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Za mu karanta Faidul Ahmadi a gurguje. Ina son hakimi, duk da ya daɗe a bisa al'ada, ga girma, ga shekaru, ga nauyin da Allah ya ɗora musu, amma saboda albarkar da ake samu a cikin wannan karanta Faidul Ahmadin, ina roƙon Abbas radiyallahu anhu ma. Wannan littafi sunansa Faidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi, ma'ana kwaranyowa daga hadarar Ahmadiyya a cikin maulidin Muhammadiyya. Wace ce hadarar Ahmadiyya? Hadarar Shehu Tijjani. Wace ce hadarar Muhammadiyya? Hadarar Annabi Muhammadu. Wane ne ya wallafa? Maulanmu Shehu Ibrahim. Shi ne shugaban masoya Annabi gaba ɗaya. Duk wani masoyin Annabi na gaskiya a nan baya shekara 100 zuwa yanzu, to sai ya biyo ta silsilar Shehu Ibrahim. Saboda haka shi ya wallafa wannan littafi don tarihin manzon Allah. Ba zai yi mu taro shi daga farko ba saboda yanayin lokaci. Kullum ina faɗi Allah ya ba mu lokaci da dama, amma wata rana idan mun zo, to muna fitowa sai mu fara daga bango, mun kai ƙarshe sannan ya dora duk abin da za a dora. Insha Allah za mu yi haka wani lokaci dan dai mu samu wannan farawa daga farko har zuwa ƙarshe din. Amma yanzu za mu datsi inda za mu samu mu miƙe mu girma manzo Allah, sai mu yi addu'a ko mu ba wa 'yan diwani su riƙe mana sauran daren. Kaga gashi nan yanzu su hakimi da sauran dattawa, su dattawa ne masu shekaru da yawa. To ka gani ba dattijo ne ba, ina nan dai a cikin samari samari, duk da dai ga ɗan koran mota ya ɗan fara bin gemu na, amma yawan bin hanya ne. Kaga yanzu nan ma da ba duk da mana ba ne, da kuran motar tana da yawa. To sai ya makale tun kana dan gogogewa har ma dai sai ya ki fita, sai ka hakura. To saboda haka kuma Ba ma son tsufan nan da wuri, muna son mai ta tuttura wa su tsofaffin ne su yi ta ja gaba, mu muna dan nokewa a baya. Duk da dai kuma duk nokewa, tun kana nokewa dai kuma har ma sai ka ga dai abun ma dai ya zama abun kunya ma dai, ka yadda dai kawai. To saboda haka, amma dai muna son dai mu dan yi tsawon kwana, ko ba son tsawon kwana? To saboda haka shi yasa za mu dan yi a gurguje dan kan jikin ya galabaita da yawa, ya zama tsufa ya bayyana. Bismillah dan uwa.
وعن ابن عباس رضي الله
Shehu Ibrahim ya ce an karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, wani sahabi ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce yana daga cikin alamar da ake gane Sayyidatuna Amina, mahaifiyar Annabi Muhammadu, ta samu cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Lallai dukkan dabbobi na Quraishu a wannan rana an ji ta yi magana.
قالت حمل برسول
Aka ji tana cewa yau an ɗauki cikin Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wa sallam. A ran da aka samu cikin manzo Allah, duk dabbobin da suke Makka sai aka ji kawai kowace dabba tana magana, tana cewa an ɗauki cikin Annabi Muhammadu, na rantse da ubangijin Ka'aba. Duk mai dabbar a gidan shi ba ya ji wannan magana din. Eh, na'am.
ورب الكعبة.
Na rantse da ubangijin Ka'aba, shine jagoran duniya kuma shine fitilan mutanen duniya.
وسراج أهلها.
Babu wata karaga daga cikin karagar sarakunan duniya sai da aka wayi gari ta girgiza.
وفرت وحوش المشرق
Dabbobin da suke gabar suka yi yamma, da na yamma suka yi gabar, suna yi wa junansu bushara.
بالبشارات.
Haka nan dabbobin da suke cikin kogi, sashi suna yi wa sashi bishara da samun manzon Allah.
شهر من شهور حملها.
A kowane wata daga cikin watannin da aka samu Annabi Muhammadu, ana jin kira a ƙasa, ana jin kira a sama.
الأرض.
Me ake cewa? Ya ku halitta, ku yi bishara.
وقد آن أن يظهر أبو القاسم.
Lalle ya yi kusa a haifi baban Kasim mai albarka, mai sa albarka.
بعض العلماء.
An karbo daga sashin malamai, lalle Amina ta ce ta ba da labari lokacin da na samu cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
عملت به صلى الله في رجب رأت رجلا
Ya dace a watan Rajab ne, ta ce na ga wani miji mai kyakkyawan fuska, mai daddaɗan ƙanshi, yana cewa da ni, "Marhaban bika ya Muhammadu."
طيب الرائحة.
Kaji isa ta Annabi. Ana zuwa barkatu ne bayan an haihu ko tun a ciki? Bayan an haihu ake zuwa barkatu ko? To shi Annabi Muhammadu tun yana ciki ake zuwa, eh, saboda yaƙinin abin da za a haifa. Kai in ba zamanin yanzu ba, kai kanka mijin ko uwar ta san me yake cikin ta ne? Akwai wanda ya sa abin da cikin matarsa ɗauka? Ba wanda ya sani, ita kanta mai cikin ma bata sani ba. In ba zamanin mu na yanzu na sikanin ba, wani lokaci kuma su yi sikanin din ma su ce namiji ne, Allah ya ce to ba namiji ba ne, sai a haifo mace. Ko baya faruwa? Su ce mace ce, sai kuma a haifo namiji. Ko baya faruwa? To shi Annabi tun yana ciki annabawa ne suke zuwa barkatunsa. Ma'ana tun yana ciki wata ɗaya, wannan annabi zai zo ya gaisuwa, ya faɗa wa Amina cewa, ba ni tishu, ya faɗa wa Amina cewa ina miki murna kin ɗauki cikin wane. Haka haka duk watanni taran nan, kowane wata sai da Allah ya turo na annabi ya yi wa Amina bishara cewa ta ɗauki cikin Sayyidina Rasulullahi. Wannan shine barkatu. Saboda haka mata ba su zo barkatun manzo Allah ba, annabawa ne suke zuwa barkatun manzo Allah sallallahu alaihi, dan a nuna maka ba irin kowane ɗa ba ne. Eh, sayyidina Rasulullahi. Na'am.
قالت فقلت له من أنت؟
Sai Amina ta ce, na ce masa, wane ne kai?
قال أنا آدم أبو البشر.
Ya ce ni ne Adamu baban mutane.
ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi?
قال أبشري يا
Ya ce, ya Amina, ki bishara.
عملت بسيد
Lalle kin ɗauki cikin shugaban mutane, shugaban Rabi'a da Mudar.
قالت آمنة.
Amina ta ce, lokacin da wata na biyu ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na, yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya manzon Allah.
ولما كان شهر الثاني
Na ce masa, wane ne kai?
قال أنا شيس.
Ya ce ni ne Annabi Shisu.
ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi? Ya ce, ya Amina, ki bishara.
صاحب التأويل
Hakika kin ɗauki cikin ma'abocin tawili da hadisi.
ولما كان
Ma'ana ma'abocin Alƙur'ani da hadisi, Annabi Muhammadu shi kaɗai ne halittar da kafin shigowansa duniya shekara 1000 sama ana ba da labarinsa. Da kuma ya shigo duniyan, duk motsin da Annabi ya yi, ko da bacci ya yi farka, ai yana rubuce. In tafiya ya yi an kiyaye, ko ban ɗaki ya shiga an kiyaye, in lafiyar salau an kiyaye, in yi rashin lafiya an kiyaye, in yi magana an kiyaye, in yi shiru an kiyaye.
Yanzu kuma shekara dubu da kusan 500 har yanzu nan ma ba da labarin annabi muke yi. Kai, in an je lahira ma sai an ba da labarin manzo Allah. Wanda bai son ya ji kar ya je. Ne in ka mutu kai wani waje ne, kar ka je lahira in kana da iko. Akwai wanda ba zai je lahira ba? To gara ma mu yi maulidi tun a nan, dan in an je lahira ma za a yi.
Shi ne magana.
Mu je.
ولما كان شهر الثالث.
Lokacin da wata na uku ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah.
قالت فقلت له.
Sai Amina ta ce masa, wane ne kai?
قال أنا إدريس.
Ya ce ni ne annabi Idris.
قلت له ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi?
أبشري يا آمنة.
Ya ce ki bishara ya Amina.
عملت بالنبي الرئيس.
Hakika kin ɗauki cikin annabi amma shugaba, ba irin sauran ba. Ai duk annabawan Allah da za su ga manzo Allah, kowa cire rawaninsa zai da takalmi ya zama hadiminsa. Ba annabi Muhammadu kuma ga shi a zaune kuma ga wai annabawa a duk sun zama muridansa kawai, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولما كان شهر الرابع.
Lokacin da wata na huɗu ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya nabi Allah, ya masoyin Allah.
دخل علي وهو يقول يا حبيب الله. له من أنت؟
Na ce masa, wane ne kai? Ya ce ni ne annabi Nuhu.
ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi? Ya ce ya Amina, ki bishara, hakika kin ɗauki cikin ma'abocin nasara da buɗi.
عملت بصاحب النصر. ولما
Annabi Muhammadu mai nasara ne. Duk wanda ya jingina da shi ma nasara zai yi. Shi Allah ya ƙunsa nasara a cikinsa. Inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allah nasaran azizan. Annabi baya tunkaran wani abu ya gagare shi. Ko me annabi ya tunkara sai ya kawar da abun ya wuce, saboda nasarar da Allah ya saka a hannunsa. Duk wanda ya riƙe hanyar annabi kuma, to shi ma ba abin da zai tunkara abin ya gagare shi. Allah ya ba mu ikon bibiyan hanyar manzon Allah. Na'am.
ولما كان شهر الخامس.
Lokacin da wata na biyar ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, aminci ya tabbata gare ka ya sabota Allah.
دخل علي وهو يقول قلت له من أنت؟
Na ce masa, wane ne kai?
هود.
Ya ce ni ne annabi Hudu. Na ce masa, me kake nufi? Ya ce ya Amina, ki bishara,
عملت بصاحب الشفاعة العظمى.
Kuma hakika kin ɗauki cikin ma'abocin ceto mafi girma ranar kiyama. Annabi zai yi ceto, zai yi ceto, zai yi ceto, har sai shaidan ma ya zaci, kai, yau dai ina ga Muhammadu nan, ni ma ina jin in na shiga layi kila zai ce har ni mu ce. A'a, sai Allah ya ce akhsita ya shaitan, kai tonka ka taɓe, banda kai a ciki. Amma ceton da manzo Allah zai yi, ai sai an ɗauka ma ba wanda zai shiga wutan. In ka ga musulmi a wuta, to haɗari ne ya kai shi. Amma duk wanda ya taɓa faɗin kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, babu rubun wuta a jikinsa, sai dai in shi yayi garaje. In ya je ma, annabi zai je har wutan ya sake tsamo shi, ya ceto shi, ya dawo da shi aljanna. Allah ka samu a cikin ceton manzon Allah. Allah ka samu a cikin ceton manzon Allah. Allah ka samu a cikin ceton manzon Allah. Na.
ولما كان شهر السادس.
Lokacin da wata na bakwai ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya rahaman Allah.
دخل علي رجل. وهو يقول السلام عليك يا رحمة الله. قلت له من أنت؟
Na ce masa, waye kai?
قال أنا إبراهيم.
Ya ce ni ne Ibrahim al-Khalil.
ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi? Ya ce ya Amina, ki bishara, hakika kin ɗauki cikin annabi amma gundume mi, ma'ana babba ɗan babba.
عملت بالنبي
Karimin min karimin min karimin min karimin. Babba ne ɗan babba ɗan babba ɗan babba ɗan babba, sallallahu alaihi wasallam. Daga waliyi sai annabi, daga waliyi sai annabi, daga waliyi sai annabi. Haka iyayen manzo Allah suke, tun daga annabi Adam har Abdullahi, tun daga Abdullahi har annabi Adam. Ba wanda jinin annabi ya taba jikinsa sai wanda yake kadaita Allah, ko annabi ko mursali ko wani katon waliyin Allah, har Allah ya kawo mana manzon Allah. Lam tazal fi dama'ir al-kauni tataru lakal ummahatu wal aba'u, ma badat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u. Na'am, muje.
نعم.
ولما كان شهر السابع.
Lokacin da wata na bakwai ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na, yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya wanda Allah ya zaɓa.
دخل علي رجل. ويقول: قلت له: من أنت؟
Na ce masa, wane ne kai?
قال: أنا إسماعيل الذبيح.
Ya ce, ni ne Ismail Zabe.
قلت له: ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi?
قال: أبشري يا
Ya ce, ya Amina, ki bishara.
حملت بالنبي الرجل.
Hakika kin ɗauki cikin annabi kyakkyawa. Kyakkyawa ne manzo Allah. Ba taɓa yi kyakkyawan mutum irin manzo Allah ba. Fari ne cuɗanye da ja, ga gashi har gadon baya. A wajenmu ne Hausa Fulani da wannan ƙasan mu haka ake ganin gashi abun ƙazanta, amma wajen Larabawa abun ado ne. To annabi gashinsa har zuwa yake kafaɗa na kansa. In ya juya haka iska ne yake ɗaukan gashin. Giransa nan wanda ya gan shi in bai lura ba sai ya ce a haɗe take saboda kaurin giran. Amma in iska ya kaɗa sai ka ga shi akwai tsagin goshi, ba gashin giran ne yake haɗuwa ba, wai har ya haɗe ne ba. Sallallahu alaihi wasallam. Idonsa da'iman kama akwai kwalli a ciki, haka Allah ya idon. Ana cewa mai ido kamar na kyanwa, ya fi na kyanwa kyau, ya fi na barewa kyau. Wuyansa nan kuwa in manzo Allah ya tsaya ka kallo wuyansa sai ka ɗauka kaman tagulla ne ko azurfa da aka narka. Idan aka narka tagulla aka tsayar da shi zaka ga wani kwana ko lankwashewa. Idan Annabi Muhammadu ya tsaya a tsaye haka, da za a ɗiga ruwa a kansa to zai ɗigo ƙasa, saboda yadda ya tsaya baya lankwasawa gaba, baya turo ƙirji, a tsaye yake kyam sallallahu alaihi wasallam. Yadda yake ganin gaba haka yake ganin baya. In ya zauna a waje baya buƙatar kallo dama ko hagu, yana kallon nan, yana kallon nan, yana kallon nan, a the same time yana kallo baya sallallahu alaihi wasallam. Tafin hannunsa kaman auduga, in ka gaisa da shi zaka ɗauka hannunka zai shige hannunsa saboda taushin hannu, amma a lokaci guda kuma zaka ji kakkauran gaba ta jarumi sallallahu alaihi wasallam. Idon safari ne sal, yayi fari kalkal, bakin kuma yayi baki wani a cikin farin akwai tafiyan kiyashi na ja, ba irin idon mata fari kalkal ba, a irin idon jaruman mazaje sallallahu alaihi wasallama. Bakinsa yalwatacce ne, ba kuma mai katon baki ne ba. Haƙorinsa kamar kankara in yana magana saboda kyansu. In yana magana wushiryarsa haske ne da ƙanshi yake fita a cikin manzo Allah. In ya shafa kan yaro haka sai an yi sati hannun annabi kaman turare yake. Yana shafa turare ba dan a ji ƙanshi ba, sai dan ya rage ƙanshin jikinsa. Mata in suka tare zufansa suka sa a lalle sai sun yi kwana 40 a gidan miji suna ƙanshi in sun yi lallan saboda ƙanshin jikinsa sallallahu alaihi wasallam. In yi kwalliya ya fi rana haske, ya fi wata haske. Bai taɓa sa riga don yayi kyau ba, sai dai duk rigar da ya sa ta masa kyau. Bai taɓa sa riga don yayi kyau ba, amma duk kalar da ya sa sai a ga kamar dai dan annabi aka yi kalar. Yana yawan sa fari, bai cika sa baki da yawa ba, amma yana sa baki ma lokaci zuwa lokaci. Yana sa ja amma ya fi sa fari, yana sa kore amma ya fi sa fari. Kowane kala annabi bai kyamace shi ba. Amma manzon Allah wanda ya gan shi kallo ya kare, wanda bai gan shi ba kuma akwai sauran kallo. A yi ƙoƙari a ga annabi, a yi ƙoƙari a ga annabi, a yi ƙoƙari a ga annabi. Ya ake ganin manzon Allah? Tsananta son sa a zuciyarka. Duk lokacin da zaka kwanta bacci, ka yi tunanin annabi ko da na minti 10 ne. Ka kwanta bacci, a sai ka ja wani wurdi ba za ka ga manzo Allah a bacci. Kuma in ka gan shi a bacci fa shi ka gani, ko da nan Sarawa ya ne ko gura ko gura ko menene ko gobarawan gasi ko tsandan madani ko mai ƙaho, duk inda ka ga annabi a bacci wajen ya zo ka gan shi, ba mafarki a cikin manzo Allah. Kuma in ka ga annabi sau ɗaya, Allah ya rubuta sunanka a cikin amintattu na duniya da lahira, ba za ka sake shiga cikin tsiya ba. Kuma in ka zo mutuwa za ka mutu da imani. Kuma in ka tashi ranar lahira za ka tashi a cikin ceton sayyidina Rasulullahi. Ba da dattawa nake ba, samari ko budurwa ake so, ba ganin ta ake a bacci ba, ko ba haka ba ne? To tsananta son annabi wanda sama da budurwarka, ka ga annabin a bacci. Ko zanin kalar zanin ta ka gani ya ka riƙa nuna wa abokinka, wallahi kalar zanin wance ce ba. To cewa aka yi kamfani ita kaɗai yawa? A tsabar so ne kawai. Gaskiya ne ai samari yake hada karatu da biyo ta kanku. To so annabi sama da budurwarka, so annabi sama da mahaifinka, so annabi sama da mahaifiyarka, so annabi sama da 'ya'yanka, so annabi sama da dukiyarka, so annabi sama da gonarka, so annabi sama da ofis ɗinka, Su annabi sama da kowa. Wallahi baka ja wani zikiri ba sai ka ga manzo Allah. Shi yana zuwa wajen masoyi ne. Baya bayyana wajen wanda baya nuna sonsa, komin dukiyarsa, komin mulkinsa. Amma in kana bayyana sonsa, nan da nan za ka riƙa ganin shi. Allah ya azurta mu ganin manzo Allah. Allah ya azurta mu ganin manzo Allah. Mu ce amin. Na'am, sai shi ya ce me?
ولما كان شهر الثامن دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا خيرة الله.
Lokacin da wata na takwas ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya zababben Allah.
قلت له: من أنت؟
Na ce masa, wane ne kai?
قال: أنا موسى بن عمران.
Ya ce, ni ne Musa ɗan Imrana.
قلت له: ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi da ka zo wajena?
قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بمن ينزل عليه القرآن.
Ya ce, ya Amina, ki bishara, lalle kin ɗauki cikin wanda za a saukarwa Alƙur'ani.
فلما كان شهر التاسع دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا كاتب رسول الله.
Lokacin da wata na tara ya shigo, wani mutum ya shigo ɗakina yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya Rasulallah.
قلت يا رسول الله.
Na ce masa, wane ne kai?
قلت له: من أنت؟
Ya ce, ta ce da shi, wane ne kai?
قال: أنا عيسى بن مريم.
Ya ce, ni ne Isa ɗan Maryama.
قلت له: ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi?
قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بالنبي المكرم والرسول المعظم صلى الله عليه وسلم.
Ya ce, ya Amina, ki bishara, hakika kin ɗauki cikin manzo mafi ɗaukaka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والكاتب الماء صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
سبق آله حق المقدار.
دار العظيم. Sai shi ya ce me?
وبشر النبي بما كتبناه وما كتبناه
Gashi na abin da Shehu Malam Isa yake faɗa, Shehu Ibrahim ya ce, Allah kai wa annabi bishara da abin da muka rubuta da abin da muka karanta.
وما تلوناه
Allah ka ba mu albarkan wannan bisharori.
وهب لنا بذلك البشارات
Allah ka kiyaye mu don albarkan wannan bisharori a kowane kiftawa, a kowane minti.
في كل طرفة وفي كل لحظة، يا من أمره بين الكاف والنون،
Ya wanda al'amarinsa yake tsakanin kaulasan da nuwara, ya wanda yake cewa abu zama sai ya zama, mu ce amin.
يا من يقول لشيء كن فيكون. آمين.
Shi ya yi mana addu'a ne, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana yankin mu, ya bayyana mana albarka, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, albarka manzo Allah.
آمين. آمين.
Allah ya mana haka. Na'am.
آمين. وروى ابن إسحاق أن آمنة رضي الله عنها أخبرت بأنها ما شعرت بأني حملت به ولا وجدت له ثقلا ولا وهنا كما تجد النساء، إلا أني أنكرت أخي
An rawaito daga dan Ishaqa, lalle Amina radiyallahu anha ta ce, ni ban ji na samu cikin sayyidul wujudi ba, ban ji wani nauyi ba ko wani zazzaɓi kamar yadda mata suke samu. Abin da yasa na gane na samu ciki, ban ga al'ada ta ba ne kawai.
وأتاني آت بين النائبة واليملانة.
Ka ji wani abu mamaki, babu alamar ciki ya kumbura, babu kyama, babu kwaɗayi, babu wani abu na alaman cewa akwai ciki, kuma tana da ciki. Haka ake cikin a bisa al'ada? Ba haka ake yi ba. Ai ka dinga sayan paracetamol kenan. Eh, in aka yi rashin sa ma sai an yi allurai, ko ba haka ne aka saba ba? Da magungunan gargajiya da na asibiti da rubutun sha da wane ne, da kyar a haihu lafiya. To banda sayyidina Rasulullahi, a shi haske ne ai. Yanzu da wani zai zuciya yau ya ce, to yau dai sarawu ya kwana za a yi da janareto, to bari in zo da buhu in cika hasken nan. Idan ya buɗe buhun, hasken ya cika ya ɗinke, buhun zai nauyi? In ya ɗauka ya je ya buɗe, zai ga wani abu a ciki? Amma hasken ya shiga ai. To wannan ma bature ne ɗan jojjona, amma ba a iya in ya shiga ya nauyi ko a ga abun ya kumbura. Balle qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Annabi Muhammadu Allah ne ya ce shi haske na ne, daga gare ni ya zo. To hasken Allah ya shiga ciki kuma ya ga ciki ya kumbura? A ba kumburi, babu kyama, ba kwaɗayi. Kawai bata ga al'ada ba ne, ta gane kamar dai ko tana da ciki ne. To sai me?
فقال: هل شعرت بأنك حملت بسيد الأنام؟
Sai wani mai zuwa ya zo mata ya ce da ita, ya ke wannan baiwar Allah, kin san kin samu cikin shugaban halittan Allah gaba ɗaya kuwa?
ثم أمهلني حتى استعدت ولادتي، أتاني فقال: قولي أعوذ بالواحد من شر كل، ثم سمي محمدا.
Daga nan bai sake dawowa gare ni ba har lokacin da haihuwa na ya kusa, sai ya zo gare ni, sai ya ce da ni, ki ce u'izu bil wahidi min sharri kulli hasidi. Wannan bawan Allah ya ce da ita, ki ce ina neman tsari daga sarkin nan kwalli ɗaya, ya tsare min wannan abun haihuwa nawa daga sharrin mai hasada. Idan kin haife shi, ki sa masa suna Muhammadu.
وروي أن الله تبارك وتعالى أذن تلك السنة
An rawaito Allah tabaraka wa ta'ala ya yi izini ga wannan shekara da aka haifi manzon Allah ga matan duniya gaba ɗaya, kar su haifi ‘ya'ya sai ‘ya'ya maza gaba ɗaya, saboda girmamawa ga Annabi Muhammadu.
لجميع نساء الدنيا أن لا يعملن إلا ذكورا كرامة له صلى الله. قالت آمنة: ما بمحمد صلى الله
Amina ta ce, Ni ban ji na ɗauki cikin sayyidul wujudi ba.
كانت ليلة الجمعة.
Nan da na ɗauki cikin ya dace daren Juma'a ne kamar irin wannan rana. Mun dace da maulidinmu yau. Irin wannan ranan, irin ranan da aka samu cikin manzo Allah. Ranan Alhamis daren Juma'a.
من شهر رجب.
A watan Rajab.
ولم يبق في مكة
Babu wani gida daga cikin gidajen Makka sai da haske cika gidan.
وفي أول ليلة.
A farkon dare daga watannin da aka samu cikin manzon Allah, suran Kisra ya girgiza.
في شهر الثاني.
A wata na biyu halitta ta cika da murna, bata san dalili ba. A wata na uku Lalle kogin Sawata ya yanke.
على رصادا.
A wata na huɗu duk asiran da yake goye ya bayyana ma'amina. A wata na biyar duk kogin Sawatan ya ƙone gaba ɗaya. A wata na shida Wutar da ake bautawa a Farisa ta mutu.
النيران.
A wata na bakwai sauran Kisra ya tsage, kambin mulkinsa ya tsage ya faɗo.
الكسر
A wata na takwas bakin cikin wannan sarki ya kumbura, ya riƙa karuwa. Ya tambayi malaman Yahudu da malaman Nasara, menene labarin wannan bakin ciki nashi? Suka ce masa an yi kusa a haifi wani ɗa ne da ake ce mishi ɗan Adana. Wannan ɗan shine annabin ƙarshen zamani wanda aka siffanta a Taura da Injila da Zabura da Alƙur'ani.
ومن ينزل عليه.
Shi za a saukar wa Alƙur'anin ma. Na fi awwal lailatin.
وفي أول ليلة.
A farkon dare.
من شهر التاسع.
A wata na tara.
وهو شهر ربيع.
Ya dace watan Rabiul Awwal ne kamar wannan.
السرور والأنا.
Amina ta ji ta cika da farin ciki da murna.
في الليلة الثانية.
A dare na biyu an mata bishara da samun biyan buƙata. A dare na uku an ce da ita, hakika kin ɗauki cikin wanda zai tsayar da godiyar mu ta hamdu da shukuru. A dare na huɗu an ce mata an tare jin tasbihin mala'iku a sama.
وفي الليلة الخامسة.
Tun da watan ya shigo, watan Rabiul Awwal, to sai Amina tana ganin wasu bakin al'amura. Kowane rana kalarsa daban, kowane rana kalarsa daban. Dan me? Dan ɗanta Annabi Muhammadu. Ba irin sauran 'ya'ya ne ba. Haifuwar da za a yi ba irin yadda ake haifuwa ne ba. Za a yi wani haifuwa ne kalarta daban, daga manzo Allah sai shi kawai. Bayan wannan ba za a sake yin irin ta ba kuma. Mu saurara da kyau. Na'am.
نعم. وفي ليلة الخامسة.
A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a baccinta yana cewa da ita, ya ke Amina, ki bishara da wannan annabi mai girma, ma'abocin martaba da ɗaukaka.
رأت الكليلة في
A dare na shida farin ciki ya tabbata ga Amina, bai yi rauni ba, bai yanke ba. A dare na bakwai hasken yaddan Allah ya sauka ya lulluɓe Amina, ta ji ta wadatu da kanta. A dare na takwas harshe na farin ciki da murna ya lulluɓe Amina, yana kiranta, yana ce mata, ya ke Amina, kin yi kusa ki haifi hasken haske, watan watanni, Annabi Muhammad.
ينادي. وفي الليلة التاسعة.
A dare na tara arzikinta ya bayyana da wadatuwa da kanta.
بدأ سعدها. العاشرة.
A dare na 10 mala'iku sun zarce ga Ubangiji da kirari da ainihin zikiri da yabo ga Allah.
الملائكة.
A dare na 11 duk wani wahala da gajiya ya gushe ga barin Amina. A dare na 12 ta ji alaman cikin nan yana so ya sauka da alama na naƙuda da murna. Allahumma salli ala
محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر لك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم.
لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله.
واجعل هذا
Wayanda suke bacci su dan tashi dan mun kusa miƙewa ya zuwa girmamawa ga manzo Allah, mata da maza. Idan ko mun kusa, duk wanda yake tsaye shi kuma ya zauna. In mun kusa za mu yi ishara har wanda suke jikin katangan nan kowa ya rage tsawo minti 2, sai kuma mu miƙe saboda girmamawa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Na'am.
واجعل هذا النبي المكرم
Allah ka sanya wannan annabi mai girma, manzo mafi ɗaukaka, ya zama shine abincin rukanmu, ya zama shine ran jikinmu, Addininmu da duniyarmu da lahiranmu.
والحبيب المعظم قوت أرواحنا والدنيا والآخرة. واجعلنا نعم في مشاهدة هذه البهية
Allah ka sanya mu bi mushahadati zatil bahiyya daga fitowar nan, ganin fitowar nan na sayyidul wujud mai kwarjini, ta inda ba za ka sha makance gabarin ganin manzon Allah.
نعم، أبدا بحيث واجعلنا من أكبر الناس حظا.
Allah ka sanya mu daga mafi samun babban rabo daga gadon sayyidul wujudi.
نعم، ولو واجعلنا في مشاهدة
Zatil bahiyya, Allah ka sanya mu mu zama muna ganin fitowar nan annabi mai kwarjini har abada, ta inda ba za ka sha makance gabarin ganin sa ko da ɗan yanki ne a zamani, ya zal jalal wal ikram.
أبدا بحيث ولما جاء آمين.
Mu ce amin.
ثم لما جاء الطلق.
Lokacin da naƙuda ya zo wa Amina, ta kasance a gida ne ita kaɗai, ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi ƙirjinta, sai tsoron haifuwanta ya tafi, sai aka kawo mata wani abun sha fari, ta ɗauka za ta sha, sai wani haske lulluɓe ta.
ثم رأت نسوة كالنبي
Sai Amina ta ce sai na ga wasu mataye kamar dabino saboda tsawo sun zo sun mata kwabo, ma'ana sun kewaye ta.
أين علمتن؟
Sai ta ce da su, ina kuka san ina nan? Dan tana cikin gida ne a kulle, kuma cikin ɗaki a kulle. Sai ta ga matan kuma kawai a cikin ɗakin, bangon ɗakin ya tsage, sun shigo, ya koma ya rufe, kuma ba tare da ɗakin ya rushe ba. Mu'jizar manzon Allah. Ta ce ina kuka san ina na kuka zo gare ni?
وفي رواية عنها
Wani ruwaya daga gare ta, sai matan suke ce mata, Ɗaya ta ce ni ce Asiya matan Fir'auna, ɗaya ta ce ni ce Maryam Imrana, saura da kike ganin nan kuma 'yan matan aljanna ne duka.
قلني لا آسيا. ومريم بنت
Allah ya ce mu zo mu in gozomancin cikin wannan cikin naki na Annabi Muhammadu. Duk wanda yake nan ya rage tsawo, har 'yan agaji, har iyayenmu mata. Eh ya samari, ku rage tsawon ku, minti 2 ne za mu miƙe, saboda kar ya zama baka samu falalan miƙewan ba. Masu tafiya ma ku tsaya ku rage tsawon ku. Can samari da kuke gindin bishiya, eh jode hales, eh jode hales.
ثم رأت ديباج
Sai ta ga wasu mataye
من بين السماء والأرض.
Na
ثم رأت ديباج
sai ta ga wasu wani tawul fari a tsakanin sama da ƙasa.
من بين السماء والأرض ورجال بأيديهم
Ta ga wasu mutane a hannunsu akwai butoci na azurfa da wani yanki na tsuntsaye.
من الطير أقبلت حتى
Ta bijiro har suka lulluɓe ɗakin da take ciki.
غيرها من الزمرد.
Yumbutan tsuntsayen na zumar rudu ne, fuka-fukin tsuntsayen na yaƙutu ne.
ورأت مشارق
Sai Allah ya yaye wa Amina hijabi, tana ganin gabashin gabar, tana ganin yammacin yamma, kuma tana ganin tsakiyar duniya Makka, tana ganin tutoci guda uku.
وثلاثة أعلام. علما بالمشرق.
Tuta ɗaya an kafa ta a mahudar rana, tuta ɗaya an kafa ta a mafaɗar rana, tuta ɗaya kan Ka'aba. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها أروش الحقائق.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك.
يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع إيجاد براءة استهلاك.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من كاتميته براءة المكتم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا كاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فكرا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من كتب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا صاحب المئراج.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى
عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاهر.
الله عليك
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى
عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والهرى.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا والدا وما ولدا.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا شفيع يوم المعشر.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك
يا رسول الله.
صلى الله عليك.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
Muna tawassuli da wannan girmamawa da muka yi wa manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya biya bukatunmu.
Amin.
Allah ya kiyaye mana imaninmu.
Amin.
Allah ya kiyaye mana mutuncinmu.
Amin.
Allah ya raya mu a cikin addinin musulunci.
Amin.
Allah ya kashe mu a cikin addinin musulunci.
Amin.
Allah ya tara mu tare da manyan musulmai.
Amin.
Allah ya raya mu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani.
Amin.
Allah ya kashe mu na ɗariƙar Shehu Tijjani.
Amin.
Allah ya tada mu tare da manyan Tijjanawa.
Amin.
Allah ya raya mu na almajiran Shehu Ibrahim.
Amin.
Allah ya kashe mu na almajiran Shehu Ibrahim.
Amin.
Allah ya tada mu tare da manyan almajiran Shehu Ibrahim.
Amin.
Wannan gari Allah ya kara albarka a cikinsa. Allah ya kara albarka a cikin sarakunan garin da limaman garin da 'ya'yan garin gaba da Allah ya sa musu albarka. Allah ya bunƙasa arzikin garin. Ruwa da suke kokawa, mun koka wannan kuka a gaban manzo Allah.
Sallallahu
Allah ya bubbugo da ruwan da ba zai iya, mutanen garin ba za su iya shanye shi ba.
Amin.
Ya zama mai albarka, ba mai cutarwa ba.
Amin.
Raha'an saha'an, mai yalwa, mai amfani.
Amin.
Albarkar sayyidina Rasulullah. Da manar garin da ƙasar Allah ya mata albarka.
Amin.
Abubuwan da ya faru na rushe-rushe Allah ya tayar mana.
Amin.
Abin da aka rasa Allah ya mayar.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan yanki na ainihin wannan hakimi na Gobirawan Gasi, Allah ya ƙara albarka a ciki. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a ciki. Daga nan har Maiduguri Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Daga nan har zuwa Deba har Gombe Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu ta Gombe da jihar mu ta Maiduguri duk Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Inda wani fitina yake duk Allah ya kwantar da shi. Fitina na kashe-kashe ko na sace-sacen shanu ko na sace-sacen jama'a ko na bala'o'i da ake ji a wasu wurare duk Allah ya ɗauke mana. Har Allah ya kawo mana a wannan yankin. Wanda suke da shi kuma Allah ya ɗauke musu. Masu yin abun Allah ya shiryatar da su. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana iyalanmu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Shugabanni Allah ya musu jagora, malamai Allah ya musu fatahi, ɗalibai Allah ya musu buɗi, tajirai Allah ya sa albarka a kasuwancin su, ma'aikata gwamnati Allah ya musu jagora a aikin su, shugabanni Allah ya riko da hannuwansu, ya shiryatar da su akan abin da zai zama alkhairi ne ga ƙasa. Iyaye mata Allah ya sa albarka a 'ya'yansu, wanda ba su da aure Allah ya aurar da su, wanda suke da aure Allah ya ba su zuri'a, wanda suke da shi Allah ya shiryatar mana. Iyaye mata Allah ya ba su haƙuri a gidan mazajensu, mazajen Allah ya sare abin da za su riƙe su. Albarkar sayyidina Rasulullah. Damuwoyi na tsadar rayuwa mun kawo kuka ya Rasulullah. Allah ya sassauta mana albarkacinka, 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 albarkacinka. Allah ya sassauta mana wannan tsadar rayuwa. Allah ya sauwaƙe mana rashin lafiya da ya yawa a cikin al'umma. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba mu lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kare mu da ita. Allah ya kawo mana hanya, ya kawo mana titi, ya kawo mana NEPA, ya kawo mana makaranti, ya kawo mana kasu.